Don haka wannan Alkur'ani da muke karantawa ko kuma muke jin wa'ansu suna karanta shi, ya zo ne don ya ba mu umarni na mu aikata kaza, kazalika kuma don ya hana mu mu bar abu kaza. Wannan shine aikin wannan Alkur'ani. Kuma ya nuna mana sakamako waɗanda suka ƙaurace mishi, kazalika da sakamako waɗanda suka bi wannan Alkur'ani, suka yi amfani da shi, misali suka yi aiki da shi. Don haka kuma Alkur'anin ne ya kawo mana labarai na farkon duniya da ƙarshen ta, al'ummomin da suka gabata, waɗanda suka bi wannan wahayi na Allah, to wa'annan ga irin kyakkyawan sakamakon da Allah ya musu. Wa'anda suka ƙaurace ma wannan wahayin da Allah yake saukar ma manzanni, ya ce kuma ga irin sakamakon da aka musu. Duka Alkur'ani ya ba mu labarai na mutanen ƙwarai don mu zama irin su, da kazalika da mutane wa'anda ba na ƙwaran ba, su ma don mu ƙaurace wannan hanyar da suka bi, ga kuma a mana aiki a mana azaban da aka musu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya wasafta mana duk abin da yake cikin aljanna na ni'ima, haka kuma ya wasafta mana duk azaban da take cikin jahannama. Allah ya wasafta mana ita a cikin wannan Alkur'ani. Don haka abin da ya rage a kanka ne kai ɗan Adam, in ma ka zaɓan ma kanka gidan wuta ko kuma ka zaɓan ma kanka gidan aljanna. Kuma kowanne gida daga cikinsu akwai aikin da shi ne zai zama dalili na ka shiga wannan gidan. Don haka idan aljannan ne kake so, to Alkur'ani sai ka koma ga Alkur'ani, ka karanta shi, ka fahimce shi, ka yi aiki da abin da ya umarce ka da shi. Duk abin da ya hana ka kenan sai ka hannu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk mutumin da ya bi doka ta Alkur'ani, shiriya wadda ta zo a cikin Alkur'ani, to wannan ba za ya ɓace ba kuma ba zai taɓe ba ranar alƙiyama. Amma duk wanda ya ƙaurace ma wannan Alkur'ani, bai bi shi ba, tun nan duniya Allah Maɗaukakin Sarki zai sa shi cikin wata rayuwa ta kunci, babu kwanciyar hankali, babu natsuwa a cikin rayuwar da yake. Dukkan abin da ya mallaka, to zaka ga baya da kwanciyar hankali, babu natsuwa a cikin zuciyar shi idan ya ƙaurace ma wannan Alkur'ani. Haka kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ranar alƙiyama zai tayar da su waɗanda suka ƙaurace ma Alkur'ani suna makafin zukata ne, zukatansu ba su amfani da gaskiya. Ga gaskiyan nan, ga komai a nan duniya, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya rufe zukatansu, ba za su fahimci wannan gaskiyan ba. Iyakarsu kawai su ci su sha, kawai aikin su kenan. Ranar alkiyama ba su da wani sakamako sai kuma azabar jahannama. Don haka idan suka tashi ranar alkiyama makafi ne. Nan a duniya suna da idanu, suna ji, suna gani, amma ganin nan nasu ba su yi amfani da shi ta kallon Alkur'ani su karanta shi ba, sun wuce haka nan, sai dai kuma su yi amfani da shi ta hanyar tara duniya. Ranar alkiyama Allah ya ce zai tayar da su makafi, ba su gani. Don haka za su tambayi Allah, a can duniya muna gani idan mu biyu, nan kuma gashi nan ba abin da muke gani. Allah ya ce wannan shine sakamakon ku. Ai can duniya ku yani kuna da gani sarai na abin duniya, amma Alkur'anin na makafi ne, ba ku kallon shi. To don haka yadda kuka makantar da kanku ga barin kallon Alkur'ani a duniya, to haka ma ranar alkiyama kuma za ku tashi makafi, ba abin da kuke gani. Shi kuma ranar alkiyama kai da idan kama ba a tsira ba, balle ma ba idan. To haka nan ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yau kuma yadda kuka manta da Alkur'ani ba ku karanta shi a duniya, to a nan kuma lahira ni ma za ni manta da ku, rahamata ba kun ganta ba, balle ma ku shiga.